A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Insha Allahu har yau dai muna nan a cikin zance akan aure da abin da ya shafe shi. Nan tambaya ce, shin wake da hakkin siyan kayan gida na aure? To, a bisa al'ada iyayen yarinya su ne suke siyan kayan gida, abin da ya shafi gado da kayan gado da su kujeru da kayan kicin da dai sauran duk wani abin da za a buƙata na amfanin gida iyaye ke siya. Amma a bisa tsarin Musulunci, miji shine yake da hakkin yin wannan, shine yake da hakkin ya ba da sadaki. Idan ya ba da sadaki, da wannan kuɗin ne wanda zai wadata shine za a siya ma dukkan waɗannan kayayyaki. To, ba wajibi ba ne akan iyaye. Su iyaye abin da ya zama wajibi a kansu shine su tarbiyyantar da yarinya, su kula da tarbiyyanta da ci da shanta da komai har zuwa lokacin da za ta bar hannunsu. Miji shi ke da hakkin da zai ba da wannan kuɗin da za a sai kayayyaki na duka amfanin gida. To, domin haka Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi a lokacin auren Sayyida Fatima. Haka kuma an ziyarci Imam Hussein alaihi salam, inda wanda suka ziyarce suka tadda wani kafet mai tsada a cikin ɗakin shi, sai suke ce mai, "Ya Imam, wannan kafet ɗin ku ne kuka siye shi?" Sai ya ce, "A'a, ai mu muna bayar da abin da zai wadata ne na daga siyayyan komai da komai a sadaki. Muna bayar da shi ne domin a sai komai da komai a zo da shi." Wa'innan hadisan guda biyu suna nuna mana cewa ba wajibi ba ne a kan iyayen yarinya dole su ne da kuɗinsu ne, aljihunsu ne su cire kaya kuɗi su sai ma yarinya kayan ɗakin don za a yi mata aure, sai idan suna da halin yin haka ko kuma sun so. Amma a ɓangaren Musulunci ba wajibinsu ba ne, miji shine yake da hakkin yin wannan. Idan ya ba da, idan sun ga suna da halin da za su ƙara, su za su faɗi dama abin da zai wadata, su faɗi abin da suka san zai yi, su ce kaza ne, a yi magana. Idan kuma sun ga suna da halin ƙarawa, to za su iya ƙarawa, ba laifi ba ne. Amma ba wai wajibinsu ba ne akan sai sun yi, wajibi ne akan miji ya ɗauki dukkan wannan ragama ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.